الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 18 ga watan 11, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda in ya tabbata yau muna 16 ga watan 5, miladiya ta aihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025, wanda kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka a duk rana ta yau, muna karanta littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shiga bartawa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya, wanda muna cikin babi na 247, babin da malam Imamun da yake karantar da mu falalan zama wajen da ake ambaton Allah da kuma hani da aka yi, ba hani na haramci ba, hani na karhanci, ba a son mutum ya bar gurin da ake ambaton Allah. Wanda a satin da ya gabata mun ƙarshe hadisi na biyu, ina ganin hadisi na ƙarshe da mu tashi a cikin babu shine hadisi na uku, wanda shine hadisi na 1449. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya ce wa an Abi Waqid Haris bin Auf radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun fil masjid wan nasu ma'ahu id aqbala thalathatu nafarin fa aqbala al-ithnan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dhahaba wahidun فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها، وأما الآخر فجلس خلفهم، وأما الثالث فأدبر ذاهبا. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم عن النفر الثلاثة؟ أما أحدهما فآوى إلى الله فآوى الله، وأما الآخر فيستحي فيستحي الله منه، وأما الآخر فأعرض فأعرض الله عنه. متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Abi Waqid Haris bin Auf, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina huwa jalisun fil masjid, manzo Allah sai mici Allah tabbata gare shi ya kasance yana zaune wata rana a masallacinsa, wannan su ma'ahu, mutane kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idh aqbala thalatha nafarin, sai ga wasu mutane uku sun zo. Fa aqbala al-ithnan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai mutane biyu suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa dhahaba wahidun, sai ɗaya daga cikin su kuma ya tafi. Fa waqafa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai wa'annan mutane biyun suka tsaya ko suka saurara a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin wa'annan mutane biyu din, fara afurjatan fil halqa, sai ya ga wani ɗan kafa na wajen da ya kamata ya zauna a wajen da sabon manzon Allah tare da manzon Allah suke tare. Fajalasa fiha, sai wannan mutumin ya zauna. Wa amma al-akhar, amma ɗaya daga cikin wayannan mutane uku ɗin, biyun da suka zo wajen manzon Allah ɗin da ya tafi, to ɗaya daga cikin mutane biyun nan fajalasa halfum, sai ya zauna a bayansu. Wa amma thalis fa adbara zahiban, amma na ukun sai ya juya ya tafi. Falamma faraga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lokacin da manzon Allah ya tsame shi Allah tabbata gare shi ya gama abin da zai yi na ambaton Allah ta da sahabbansa, sai manzon Allah ya tsame shi Allah tabbata gare shi ta'ala ukhbirukum anin nafar thalasa, shin ba dan ba ku labarin wa'innan mutane guda uku ba? Kamar sahabban manzon Allah sun ce ya rasulullah muna so. Manzon Allah ce amma ahaduhum fa'awa ila Allah fa'awa Allah, amma ɗaya daga cikin wannan ya tattari ya koma zuwa ga Allah, sai Allah shi ma ya jibinci al'amarin shi. Sai manzon Allah ya minci Allah tabbata gare shi ce wa ammal akhar, amma ɗaya daga cikin wayannan mutane biyu ko mutane uku, fa yastahi fa yastahi Allahu min, ya ji kunya shi ma sai Allah ya ji kunya masa azaba bai gafarta mushi ba. Sai manzo Allah ce wa ammal akhar, amma ɗaya na ƙarshe na ukun nan fa arada, ba ya tafi ba, fa arada Allahu anhu, sai Allah ya kauda kai game da shi. Bi ma'ana tun da ya kauda kai daga wajen da ake ambatan Allah, to shi ma sai Allah ya rabu da shi. Kuma wai ɗabi'un mutane ba ya wuce ɗaya biyu ukun nan. Da ga wani shi kwaɗayinsa ina ne ake karantar da addini, wani shi ko a jikin shi, wani shi a gurinsa wayonsa shi ne in yana da kuɗi shi ne wayansa, amma ba wayansa ya kasance wai yau ɗin nan me na fa'idantu da shi na addini, musamman a wannan lokacin da mun sha faɗi wanda yake zaune a wannan ƙasa ta Najeriya a cikin wa'innan shekaru daga 10 zuwa yau, jarabobi da yawa yana samun al'umma na tashin hankali. To mai hankali yakan yi abin da ya dace ne, abin da ya dace ko shine yayi maza ya koma zuwa ga Allah. Yanzu shekaran jiya na abin da ya faru a arewacin Najeriya, ai duk mai hankali ma, mai hangen nesa, mai tausayi, abin ba daɗin ji a cewa sun je sun ƙauye ne sun kore mutanen ƙauyen. Wata mata tana da jariri ta aihu, abinda a tarihin duniya ma ba taɓa yin shi ba. Jariri ba ta aihu, da suka kaɗa ta da jaririn da komai, jaririn sai suka jefa makaransu kawai sai cinye jaririn. Uwar yarinyar tana gani. Duba mu ga irin wa'innan bala'i kuma da ka iya samun mai sunan musulmi ne bai ke aikata wannan abu. A arewacin Najeriya da daular Usmaniya, daular ɗan Fodiyo ta kaba daular, aka yi shari'a da musulunci sama da shekara 20. Ana shari'a da Alkur'ani da hadisi. Amma a wannan daular ne a yau abubuwa suka lalace suka koma haka. To mai hankali ce duk abin da zai yi kada kuskure ya rabu da Allah. Duk yanda ake karantarwa kai iya bakin ƙoƙari In ana karantar da addini yanda annabi ya karanta, maza je ka gurin ka ɗibi rabon ka kai ma, domin wata rana ba kai ba ne. Amma da ga a lokacin da muke fama da irin waɗannan jarabobin, a lokacin da kashe gulob ya fi wahala a kan rasa rayuwa. Da la'asar ɗin na a cikin wani anguwa a lafiyan nan, wallahi wani bawan Allah da la'asar yake ban labari, da daddare shekaran jiya je dai wuce, kawai sai riƙa jin harbe-harbe. Kawai yara ne suke fara tsakanin su, yan kod, yan wancan angon da yan wannan angon, ana harbe-harbe da bindiga ba, harbe-harbe da bindiga. Kuma biya yawa masu wannan ta'addanci fa 'ya'yanmu ne, ba su ma tunanin haɗuwarsu da Allah. Manzo Allah ya ce la zawalid dunya ahwanu inda Allah, duniya ta zama babu ita fi sauƙi a gurin Allah kan a zubar da rin, a zubar da jinin mumini ɗaya. Mumine nawa aka zubar da jinin su a arewacin Najeriya? Inda Allah zai tambaye wanda ya zubar da ran, me kai aka kashe kashe ba bai sani ba. Shi ma wanda ya kisa da me ma kashe shi bai sani ba. Kaman ba manzon Allah ba ne ya ce idan mutane guda biyu suka ɗauki takobansu suna yaƙi tsakaninsu, da wanda aka kashe ɗin da wanda ya kisa ɗin dukansu yan wuta ne. Haka manzon Allah ba ne cikin hadisi ingantacce. Da haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kusanta karatuttuka na addini, bayan mun fahimci abu kuma mu sa shi a aiki. Idan duk fahimtar da za ka yi, in baka yi aiki da shi, fahimtar ka zan fahimtar banza. Malam Salihu sai mai shara ce hadani al-hadisani min al-ahadith allati zakaraha al-muallif rahimahullahu ta'ala fi kitabihi. Wayannan hadisai guda biyar ga cikin hadisan da mawallafin littafin nan, Allah shi masa rahama, ya bari a cikin littafin sa Riyadus Salihin. Mala ce fal awwal, hadisi na farko, akhbara fihi annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ba da labarin annahu man jalasa qaumun yadhkuruna Allah ta'ala illa nazara alaihim sakina. Babu wasu mutanen da za su zauna a gurin da ake ambaton Allah face nutsuwa ya sauka gare su, wa gashiyatuhumur rahama, rahama ya lulluɓe su, wa khaffarhumul mala'ika, mala'iku sun kewaye su, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah ya ambaci su wa'inda suka zauna suna ambatan Allah ɗin a cikin jama'an mala'iku. Malai ce wa haza yadullu ala fadl istima'i ala zikrillah azza wa jal. Wannan yana daga cikin falalan haɗuwa wajen ambatan Allah magwayi madauki. Malai ce wala ya zama min haza, sannan bayan lizimtan a ce kuma an yadhkurullaha bi sautin wahid, a ce mutane su ringa ambaton Allah da murya ɗaya, a ce sai wane ya faɗi sannan al'umma su faɗi. Mala ya ce ba haka ake nufi ba. Balil hadisu mutlaq, lakin lan ya'ud an salaf annahum yazkuruna zikiran jama'iyyan. Mala ya ce ba a samu daga gurin sahabbai sun haɗu suna ambato kamar yadda ake haɗuwa wajen sallah ba. Jama'a su haɗu suna ambaton Allah, mutum ɗaya yana faɗi saura suna amsawa, ya zama limami a sallah, zama limami a zikiri, ba a samu a gurin magabata ba. Mala ce kawai wasu ne suka ƙirƙira. Mala ce wa fi anna haula il mustami'ina, wa'inda suka haɗu wajen ambaton Allah, kamar yanzu haɗuwan da muka yi da ai mun haɗu da ambaton Allah ko? Haɗuwa da a makaranta ana karanta alkur'ani haɗuwa ne da ambaton Allah. Haɗuwan da za a yi ana karanta littattafan fiƙihu ko littattafan hadisai ko karanta da tafsiri, ai wannan haɗuwa ne na ambaton Allah. Domin wani ambaci haɗuwa na ambaton Allah, abinda kawai zai ɗauka shine a yi halka.
Kawai wani ya rinka sa wani zikiri ana ambaton Allah da shi jama'atan, abinda yawanci mutane suka ɗauka kenan. Sai ya sa wani mai son zuciya ma zai iya cewa ai gashi babin ma an ya ce babul fadl ilaqi zikir, babin falalan halka wajen ambatan Allah, wai a kewaye a rinka ambatan Allah. Ba haka ba ne, je ka tsangayoyi da ka ga yadda ake karatun Alkur'ani halka halka. Wa'innan sun haɗu suna karatun Alkur'ani, wa'incan ma sun haɗu suna karatun Alkur'ani halka halka. Haka ma a manya-manyan makarantu da ga halka halka kai ana karatu, ga wanda yake karantar da Bulugul Maram, ga wanda yake karantar da Sahihul Bukhari a can gefe, ga wanda su karatun da ake karantar da su Sahihul Bukhari ne, wa'incan karatun da bai kai Sahihul Bukhari ba, Bulugul Maram ake karantar da su halka halka na karatu. Shi ma ambatan Allah ne. Sai yasa mai shari Salihu da sai ce ba wai abin da ake nufi halka a haɗu ana ambaton Allah da sautin mutum ɗaya yana faɗa al'umma suna faɗi ba. Ina ba da mun fahimta, don zamanin sahabbai ba ya haka ba, zamanin tabi'a ba ya haka ba, zamanin su Imam Malama ba ya haka ba. Na Malam Salihu Sabi yake cewa ai tuhidi bihim min kulli janibin, za su kewaye su a kowane ɓangare. Fa yakununa aqrab ila rahmatillahi azza wajal, sai su kasance suna kusa da rahaman Allah mabuwayi madauki. Wa hafatuhumul mala'ika, mala'iku sun kewaye su, ai kanu haulahum yafuna bi ikraman lahum, sun kewaye saboda suna karrama su, warda bima fa'alu, saboda sun yarda da abin da suke aikatawa. Wa zakarahum Allah fi man inda, ai fi mala'il a'la, face Allah ya ambace su a cikin jama'a madaukaka, su ne jama'an mala'iku. Mala ya ce wa qad marra alaina anna Allah ta'ala qala, hakika ya riga da ya gabata mana Allah ya faɗi, man zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, duk wanda ya ambace ni a keɓe to ni ma dan ambace shi a keɓe a karan kaina. Wa man zakarani fi mala'in, duk wanda ya tuna da ni ya ambace ni a cikin jama'a, zakartu fi mala'in khairin min, dan ambace cikin jama'an da suka bi jama'an da ya ambace ni alkhairi. Mala ya ce wa amma hadisu sani, amma hadisi da bi fi aidan har yau annan nabi sallam kana jalisa ma ashabihi, manzo Allah ya kasance yana tare da sahabbansa yana zaune a masallaci. Fa aqbala thalathati nafarin, ya'ni thalathati rijal, sai wasu mutane guda uku suka zo. Amma ahaduhuma fa wallah, ɗaya daga cikin su sai ya juya, bi ma'ana ya tafiyan shi, wa a'ara da ya kauda kai, walam yati ila al-qasar, bai zo wajen da aka haɗu ana ambaton Allah ba. Wa amma tsani fa wajada fi halqatin fa furjatan fajala, sai dan samu dan wani kaba sai ya zauna. Wa amma thalis, amma na kuɗin fajalasa khalfa halqa, sai ya zauna a gefen halka din, ka annahu isa ya ana asamun an yasaman nas, kamar yana jin kunya kare takura wa mutane, wa an yadi alim, kare kuntata musu. Falamma faraga annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya gama abin da zai yi, qala sai ce ala ukhbirukum bi naba'il qaum, shin baran ba ku labarin wayannan mutanen ba? Amma ahadu wa fa'awa ila Allah fa'ahu Allah wa huwa allazi jalasa, wanda ya zauna din manzon Allah ya ce ya tattaro ya komo zuwa ga Allah, Allah shi ma ya tattaro zuwa gare shi. Li'annahu kana sadiqun niyya, domin yana da kyakkyawan niyya fil julusi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da zama tare da annabi. Fa yassara Allahu lahu, sai Allah ya sauke masa. Wa amma thani fastahaya fastahaya Allahu min, amma nabiyin sai ji kunya Allah, Allah ya ji kunya sai, li'annahu ma zahama, domin baya son ya takura wa mutane, wala taqaddaw, baya son kuma ya wuce gaba. Wa amma thalis, amma na uku din ji Salihu Usaimin, fa arada Allah an da ya kauda kai, bai ma saurari wajen da ake ambaton Allah ba, sai Allah ya kauda kai gare shi. Wala mi wafiqahu, Allah bai dace da shi ba, li'an yajlisa ma haula al-qawm baratul adha, domin ya zauna tare da wa'annan mutane barantattu masu tsarki, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah.
Sa duk yanda kake, kamar yadda na faɗi a farkon karatu, ka iya bakin ƙoƙari. Ba abin da ya fi daɗi irin fahimtar addini, ba abin da ya fi shi daɗi. Ba ka iya fahimtar addini da daɗi ba sai lokacin da masifa ya taso ma al'umma. Kai wanda kake fahimtar addini ka san mafita, domin mafitan yana cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda bai fahimta addini ba za ga yayi ta abin da ya ga dama. Duk wayannan ta'addancin da ake ba kan kuɗi ba ne. To kai kuma wanda ka san Allah ne mai azurtawa, Allah ne mai talautawa, abin da Allah ya kaddara maka da ka ci, wallahi ba za ka bar duniya ba sai ka cinye shi. Yanzu duk wayannan masu ta'addancin Allah ya kaddara musu sai sun samu wannan kuɗin, amma sun samu da ta hanyar da Allah yake so ba. Yanzu ne ga dama ko sun yi ta'addancin ko ba su yi ta'addancin ba, wallahi da ci. Kawai gaggawa ne, gaggawa ne kawai. Kuma rayuwar al'umma ga irin wannan bagauniyan ake ciki. Kafin ka samu masu cin halal daga sama har ƙasa, kai sai yanda ya ɗauko haramin ya bi ko ina, ba malamai ba, ba almajirai ba, ba talakawa ba, ba masu kuɗi ba. Haramun sai dai wanda Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce kullu lahamin nabata bil harami, duk wani gangan cikin da ya girma da haramun, manzo Allah ya ce fannaru auladiya, wuta ya bi dacewa da ita. Wuta ba an ji manzo Allah ce ya fi dacewa da duk wani gangan jikin da ya gina da haramu. Mu duba mu ga halin da muke ciki, duba mu ga halin da muke ciki a yau. Don haka mu iya bakin ƙoƙari, ba wai mu ji kawai karatu ba ne, a mu sa shi a aiki. Wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. Sai hadisi na sai babi kai na 248. Malam ce babu zikir inda sibahi wal masa, babin da malam zai karantar da mu ambaton Allah da safe da kuma yammaci. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna jahri min alqawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Na'am, akwai hadisi na'am. Na'am, a ce matsallake hadisi ɗaya, shine hadisi na ƙarshe ko? Na wa Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi da gurin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi ƙara masa yadda. Qala kharaja Muawiya radiyallahu anhu ala al-halaqati fil masjid fa qala ma ajlasakum? Qalu jalasna naskuru Allah. Qala Allah ma ajlasakum illa dhaka? Qalu ma ajlasna illa dhaka. Qala amma inni lam astahlifakum dukhmatan lakum wa ma kana ahadin bi manzilati min rasulillah sallam aqallu anhu hadisan minni, inna rasulullah sallam kharaja ala halaqati min ashabi faqala ma ajlasakum? Qalu jalasna nashkuru Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lil islam wa manna bihi alaina. Qala Allahu ma ajlasakum illa dhak? Qalu wallahi ma ajlasna illa dhak. Qala amma inni lam astakhlifakum dukhmatan lakum walakin atani Jibril fa akhbarani anna Allah yubahi bikum almalaika. Rawahu Muslim. An karbo hadisi daga gurin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa ya dace. Wata rana Muawiya ya fita, Allah shi kara masa yadda, sai ga an yi halka a masallacin manzon Allah, sai ya ce me ya zaunar da ku? Sai suka ce wa Muawiya mun zauna ne muna ambaton Allah. Sai ya ce Allah kuka zauna kuna ambato? Suka ce eh, ba abin da muka zauna muna ambato sai dai Allah. Ce lallai ni barin jagorantar da ku a matsayin wa'inda ba su fahimta ba. Wa ma kana ahadin bi manzilati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ma kana ahadin bi manzilati min rasulillahi sallam aqallu an warisan. Babu ɗaya daga cikin ku da yake da matsayi fiye da ni a gurin manzon Allah, tsamici Allah tabbata gare shi, amma ni ne a cikin ku nafi ƙarancin hadisi. Manzon Allah tsamici Allah tabbata gare shi ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je wajen sahabbansa sun yi halka, sai ya ce musu me ya zaunar da ku? Sai suka ce mun zauna ne domin mu Ambaci Allah sannan mu gode ma Allah akan abin da Allah ya shirye da mu na musulunci da bai wanda Allah ya yi mana. Qala, sai ce, Allah ma ajlasakum illa za Allah, don Allah ne kuka zauna, ba wani abin da ya ajiye ku sai Allah? Suka ce, wallahi ba abin da ya ajiye mu sai dai mu ambaci Allah. Sai ce, amma lallai ku sani mala'ika Jibril ya zo min ya bani labarin cewa wa'inda suka zauna irin wannan mala'iku suna begen abin da suke aikatawa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan ne duk yana gwada falalan ambaton Allah subhanahu wata'ala. Idan mutane suka haɗu suna ambaton Allah ba tare da yi don wani ba, ba tare da a san cewa don sun iya ba, suna da falala mai girma a gurin Allah subhanahu wata'ala, musamman ma in suna tuna ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya musu na musulunci. Yanzu wani yana neman ma Allah ya bashi musulunci din, Allah bai bashi ya kuma dai ga musulmin ya mishi sha'awa, amma Allah bai bashi musuluncin ba. Manzo Allah ce duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi sai fahimtar da shi addini. Bayan musulmin kuma ya fahimci addini, to abu ne mai tsada, abu ne mai tsada. A sai sa malam ya ce kamar yadda ya gabata, wannan haɗuwa din ba wayan haɗuwa ne akan a rinka ambaton Allah da murya ɗaya. A'a, suna tuna ni'imar da Allah ya musu ne cikin abin da Allah ya musu na musulunci da lafiyar jiki da zaman lafiyar jiki. Salu sai mai ce walakin ya tazakkara daga cikin ambaton Allah, fa yakunu fi hadha dalilun ala falli julusin nas li tazakkaru ni'matallahi alaihi. Malam Salihu da Samin ya ce wannan yana daga cikin dalili ne game da falalan mutane su zauna suna tuna ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu. Sabon manzo Allah suna irin wannan zama, suna tuna irin wannan ni'ima din. Kamar kai da yau ka zauna kana tuna ni'iman wani duniya, to su duniyan ba shi ba ne a gaban su, ba wai ba su neman duniyan ba ne. Sai na Bakar ba talaka ba ne, bayarwa ne yake wa musulunci, sai yasa ba kuɗi ba ya zama a hannun shi. Ba wai ba san duniyan ba ne, suna son duniyan kuma suna neman duniya din, amma neman lahiransu ya fi neman duniya din. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabanin mu yayin kaga mutum ya zauna yayi shiru, to yanzu harkokinsa ne na kasuwanci ba ya kai masa, ko na gyaransa ko na sana'ansa, amma ya zauna yayi shiru yana cire ni'iman da Allah ya masa, ya duba wani ya ce, duba ga dabarin Allah ya mun ni'ima ba yanzu ina kamar shi. Bi ma'ana duba wani kafiri ya ga irin taɓargazan da yake aikatawa, ya ji ya gode ma ni'iman da Allah ya masa na musulunci. Mutane nawa suke wannan? A damuwan da nera nera, amma a tuna wannan ni'imomi da Allah subhanahu wataala ga ni'ima da yawa. Sai sa Salo sai ya ce ni'imar musulunci shine babban ni'ima. Sanar ga ni'imar fahimtar addini. Ba da a matsayinka na musulmi kawai da ka zauna ne don ka kai a matsayinka na musulmi baka fahimci addini ba kawai ka zauna. A'a, dole ka tashi ka fahimci da zaka bauta ma Allah subhanahu wataala. Sannan ga ni'ima na lafiyan jiki. Wani yana neman lafiya ma bai samu ba, kai kuma ka samu lafiya. Yanzu wani yana ne yana kwance a asibiti, bai ma san yadda yake ba. Wani yana nan lafiyar jikinsa kalau, amma kuma bai samu niman hankali ba, don bai da hankali. Sannan ga ni'imar zaman lafiya. Wa'innan ni'imomi ba ƙaramin ni'ima ba ne. Don haka mu rinka tunawa da ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana. Sai sa wani daga cikin magabata yi in sun wuce irin wannan gurin da ake ambaton Allah, ana karatun alkwa, sai ce ijlis bina nu'minu sa'atan, mu dan zauna mu dan yi imani sa'a guda. Kaga duk mai imani dai a ce ka zo wuce wajen da ake karatun alkur'ani, kaga wa'innan suna karatun alkur'ani a wancan gefen, Wace suna karatu da ka ji imani ya ƙaru maka. Amma kaga mutum ana karatun Alkur'ani yana gudun gurin, alamar shaidan ne ba. Don shaidan ne ba ya san wajen da ake karatun Alkur'ani. Ai na sha buga mana misali, ko da na angonmu a shekara 20 ko 15 baya, da ka ba mu samu wani ni'imomin ba. Kaga a lokaci guda sai Allah ya kawo mana masallatai ya je yawa, sai angon kuma ya haskaka. Asuba na yi kaji ko ina ana kiran sallah. In ka je lungu ka gana karatun Alkur'ani, ka je kwararo ka ga ana karatun Alkur'ani. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Duk wajen da ake karanta Alkur'ani da ka ga imani yana yawaita a gurin. In ana ta'addanci a gurin, daga ta'addancin yayi nesa. In akwai shaidanu a gurin, daga shaidanu sun yi nesa. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan da ake karanta suratul Baqara, shaidanu suna gurin gidan. Zaka mi iya bakin ƙoƙari wajen karanta Alkur'ani, yawan karanta Alkur'ani. Alkur'ani ya zama kamar jinin jikinka da ruwan jikinka. Ina ga wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin babin ko? Sai hadisi na 248, ai babi na 248. Malai ce babu zikiri indal sibahi wal masa. Babin da malam zai karantar da mu ambaton Allah a lokacin safiya da yamma. Qala Allah ta'ala: wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna jahri min al-qawli bil ghudwi wal asali wa la takunanna min al-ghafilin. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Araf, Allah ya ce ka ringa ambaton Allah a karan kanka, a cikin ranka, kana mai kankantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kana mai ɓoye ambaton Allah ɗin ba tare da bayyana wa yadda kake bayyana magana ba, da safe da marice. Sannan kar ka kasance cikin gafalallu, don duk wanda baya ambaton Allah gafalalle ne, rafkananne ne. Manzo Allah ya ce da wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kaman raye ne da mucecce. Kaga ba za su haɗu. Wannan misalin manzo Allah a fili yake, kowa zai gane. Rayayye yana iya amfanar da kansa, ya amfanar da wani. Mucecce ba ya amfanar da kansa, balantana ya amfanar da wani. To haka bambancin wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah. Mala ce qala ahlul luga, mabuta sanin yare na Larabci suka ce al'asal jam'ul asil wa huwa ma bayna al-asr wal maghrib, shine tsakanin la'asar da magriba. Mala ce wa qala ta'ala, Allah madauke ta fasbir ala ma yaqulun. Ya kai manzo Allah, kai haƙuri game da abin da kafirai suke faɗi. Sun ce maka kai mahaukaci ne, alhali kai ba mahaukaci ba ne. Su ma sun sani, kawai izgili ne irin na arna. Sun ce wa manzan Allah mai sihiri ne, manzan Allah ba mai sihiri ba ne, sun sani. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka yi haƙuri game da abin da suke faɗi. Wa sabibi hamdi rabbika, ka rinka tasbihi da gode ma Allah subhanahu wataala qabla dalu'i shamsi, kafin rana ya fito. Bayan kai sallah asubahi, zauna kai ta ambaton Allah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya idar da sallar asubahi ya zauna yana ambaton Allah, ladansa kamar wanda ya aikin haji da umra cikakke. Kaga wannan ba ƙaramin gara ba sa ba ne. Amma ka'ida baka tashi daga gurin da kai sallan ba, baka yi magana da kowa ba, alulanka bai warware ba. Kuma wani akwai ƙalubale akan mutanenmu da yawa. In ka idar da sallah asubahi, kaga wani bawan Allah ya koma gefe yana ta ambaton Allah, ba dole ba ne ka je kai masa sallama akan yaya.
Ka rabu da shi abin da yake gaban shi. Kuma hasali ma yawan irin gaggaisuwa bayan sallah na bidiya ne. A ce lallai an yi da sallah sai an gaisa, bidiya ne. Ba zai hana na idar da sallah ba mun je ba mu haɗu da kai ba mu gaisa, amma a ce dole in an idar da sallah sai an yi gaisuwa, wannan bidiya ne, ba samu gurin magabata ba. Amma kamar yadda na bayani, ba zai hana mun je ba mu haɗu da kai ba mun idar da sallah kai mun sallama mu gaisa, ba shi ake nufi ba. Ya zama lazim in an idar da sallar isha'i a yi sallaman bankwana, in an idar da sallar asuba kuma a yi sallaman wayan gari. Wannan bidiyoyi ne ba san su a zamanin magabata ba. Ɗauki ko da Ihya'us Sunna na ɗan Fodo ya kawo da irin wayannan maganganu. Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce wa qabla al-ghurubiha, sannan kafin rana ya faɗi shi ma kai ta ambaton Allah, kana tasbihi, kana gode ma Allah subhanahu wataala. Wa min ana illayl, sannan a cikin dare ma fasabbih, kai tasbihi da gode ma Allah subhanahu wataala. Wa atrafan nahar, sannan da rana ma shi ma ka rinka tasbihi kana gode ma Allah subhanahu wataala. Allah ya ce la'allaka tarda, tabbas Allah zai dira kai. In Allah zai kai kuma ai magana ya kare. Don ba abin da yake kusantar da bawa da mahaliccinsa irin mai irin ambaton Allah. Ba abin da yake kusantar da bawa zuwa ga mahaliccinsa irin ambaton Allah, yawan ambaton Allah. Kana zaune ne ambaton Allah, kana zaune ne ambaton Allah. Kasuwanci kake yi, kar ka zama da musu irin na yan kasuwan babu ciniki sai ka ana ta kan musu. A yawan musu yana daga cikin alaman mutum ba bawan Allah na gari ba ne. Manzo Allah ya ce awwalu ma nahana rabbi ba'da an na'budu al-asnam tarkul mira. Manzo Allah ya ce farkon abin da Allah ya hana ni bayan karin bauta mu gumaka shine barin jayayya, barin musu, barin musu. Domin idan kana musu yana zubar maka da kamala, yana zubar maka da kima da mutunci. To manzon Allah, Allah ya aiko shi ne kuma da dukkan wani ɗabi'u mai kyau da kamala mai kyau, manzon Allah yana da shi. To manzon Allah zai kira al'umma zuwa gaskiya. To manzon Allah kuma ya zama yana musu, ai sai ya zama kamar abin kaɗawa gurin al'umma. Sai ya sa bayin Allah na gari ba za ka suna musu ba. A in tattaunawa ne wannan ba dai hana a yi tattauna ba, amma ana musu akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wani ma daga babban mutum ne, ga furfura ga komai, waya mashi yana musu ne akan Real Madrid da Arsenal. Ka san wannan tsufa yayi muni, wallahi tsufa yayi muni. Ka ga dai mutum ya tsufa ga furfura a kansa ga komai, yana musu a gidan ƙwallo, yayi gumi da ɗan cikinsa da wani mawala da jikan shi, wani ma da jikansa suna musu. Ƙasar rayuwa bai kyau ba. A ce mutum ga furfura a kan shi, ga furfura a gemun shi, amma kuma yana musu akan ƙwallo, yana musu akan ƙwallo. Wani ma ba ma musun zallan ba, har caca, har caca. Mu gwanda na garin Allah ya kawo mana sauƙi, ba irin wannan caca. Amma je ka kaman Jos ka gani, ka gani wani na iya sa motansa ya ce in ba a ci Arsenal ba ga motan shi. Duba ga lalacewar musulmi ba ya kai wannan, lalacewar musulmi ya kai wannan, lalacewar musulmi ya kai wannan. Ga Alkur'ani, ɗauki Alkur'ani ka karanta, ba zai iya ba da minti 15 a Alkur'ani ba na karanta da ko kuma ya je wajen wani malami na karanta da shi, amma zai iya ɓata awa 2 wai yana ganin wai iska leda ne wani ɗauka leda ba, leda na ɗauka a samu da iska ba, a samu wasu mahaukata kuma su ware nan kaza nan kaza suna buga ƙwallon, kai kuma da ka bi sauka ka zo kana kallo. Leda ne ba za a sa masa iska, leda ba a sa masa iska, a samu wasu ƙarti na shiririta na banza sun ware can, wani sun ware can, wanda ya buga nan, wanda ya buga nan, a sa wani ne kuma wai in wannan ya ci wani kuma shine abin da kake gani.
Ai ka na lalacewan yayi yawa. Har wannan ba ƙaramin lalacewa ba ne. Wannan ba ƙaramin lalacewa ba ne. Wallahi duk wanda Allah ya fahimtar da shi addini, wallahi ya ga abin da mutane suke aikatawa yau, wallahi ka san ba su da hankali. Akwai matsalan rai, akwai matsalan ma ƙwaƙwalwarsu akwai gyara. To me mutum da gani a ƙwallo? Wa'innan ba sun kawo ƙwallon ne don su kawo da mu daga addininmu. Eh, ba za a sa ƙwallon ba sai lokacin sallah. Eh, a lokacin sallah za a sa ƙwallon. Kana tunanin ba Yahude dai kashe kuɗinsa ne a banza? A banza dai kashe kuɗinsa a banza? Allah ya ce ga kunan nan kuna son su, su ba son ku. Ku kuna son su amma su ba son ku. Ko ba an samu akwai ɗan wasan da ake tambayarsa menene ka fi so, ya ce ‘yarsa da matansa, ko? Aka tambaya me ka ƙi a duniya, ce musulmi da musulunci. Aka ce akwai musulman da suke son ka, ya ce yanda ya san dai ƙwallon musulmi ma su so shi ma ba dai yi ƙwallon ba. Amma a yau kuma na yi samun musulmin da dai sa hotonsa kuma a jikin rigarsa kuma ya zo kuma ya kabbara da ya sallah. Ai ka wannan musulmi ma bai sa abin da yake ba. Na? Eh, sai ya canja ma sunan ma ba. Sunan da babansa ya sa masa Abdullahi ne ko Muhammadu ko Suleiman ne ko Abubakar ne ko Umar ne, suna mai kyau, amma dai canza zuwa sunan wani wanda ba musulmi ba. Eh, ya canza. Wani ma an manta da sunansa kwata-kwata, sunan dan ƙwallon ne aka san shi da shi. Kuma Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan mutum ya ji akwai wani kafiri a wani duniya ya yi wani abin da ya burge shi har ya ji yana son sa yanda yake son ɗan uwansa musulmi, ranar tashi alƙiyama za su tashi gashi gashi. Ya ce don manzon Allah ta mace Allah ta fita gare shi ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To ba ma wannan ba, mutum bai yi aski irin na ɗan ƙwallon, yayi dada irin na ɗan ƙwallon, eh, kuma ya zo ya mutu da shi. Kuma kai kana tunanin ba wani ko Allah bai ce sadu da mala'ika ya kare lafiya? Ya kare lafiya? Ya kamata matasa mu su rinka tunani ga irin wayannan ba. A matsayinka na matashi kai iya bakin ƙoƙari ya zama addini sana'a. Addini in baka wajen neman ilimi kana wajen sana'anka. Ke ilimi kuma na addini ko na zamani. Amma mu duba mu ga a yau ba da ga katti ne ba, katti katti ba da ga katti musulmi. Wallahi zaga duka filayen ƙwallon nan, kaga ayi ƙwallo da rana, ayi da safe, ayi da yamma, da daddare a je wajen sunuka. Wallahi mafi yawan musulmanmu ne, wallahi mafi yawan musulmanmu ne. Kwata-kwata ba a san ma rayuwan ba, ba a san wai menene yau zan yi gaban in mori abin da na amfana ba. Kuma rayuwan gashi yana ne yana tafiya. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma ya kamata mu yi karatun ta nutsu kanmu. Wallahi a matsayinka ne na musulmi, abu biyun nan, neman ilimi da sana'a. In ba ka wajen neman ilimi kana wajen sana'a. Duk ba talauci ba ne da rashin ina ne aka sa gaba mutum ya kai shekara 20 bai aure ba. Duk ba talauci ba ne da rashin ina ne aka sa gaba. Amma in dai mutum ya samu tsari mai kyau, a shekara 35 ka zan farfeso, ko a shekara 40 ka zan farfeso. In dai aka tsara maka rayuwanka, Allah taimake ka bi rayuwanka yadda ya dace, wallahi a shekara 35 ko 40 akwai ƙasashen da ɗan shekara 35 farfeso ne. Amma mu mun zauna abin takaici. Da ga yanzu inda da a ce misali a nan masallacin, a ce a nan masallaci a ce kowa dai a tambaye shi me yake wakiltar addinin musulunci da shi, wanda yau idan bai na addinin musulunci zai san cewa lallai ya yi rashi. In ɓangaren karatun addinin ne mun yi ƙasa a gwiwa, ballantana kuma a ce muna ƙoƙarin ɗabbaƙantawa. Don da zamu mafiya yawa ba karatun ba ne, a aikace a gan shi a aikace shi ne. Allah ya samu dace. Allah subhanahu wataala wani ayan a cikin suratul Ghafir, Allah subhanahu wataala ya ce Wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Ka rinka tasbihi da gode ma Allah subhanahu wataala safe da marece. Mala ce qala ahlul lugha, ma buta sanin yaren Larabci sun ci al'ashi ma baina zawali wa gurubiha, tsakanin rana in ya karkata daga tsakiyar sama zuwa lokacin da zai faɗi. Wa qala ta'ala, a wani ayan Allah madauki ce fi buyutin azina Allahu an yurfa wa yuzkara ismuhu fi ismuhu. Allah subhanahu wata'ala ya izini a ɗakunansa a ɗaga murya wajen ambatonsa, sannan yusabbihu lahu fiha bil gudwi wal asal, sannan a rinka sallah kuma a cikin masallatayya safe da yamma ana ambaton Allah. Dama amfanin masallaci kenan, a ɗaga murya wajen ambaton Allah lokacin sallah yayi, a shelanta al'umma zo su yi sallah, a kira sallar asubahi, a kira sallar azhar, a kira dukkan salloli. In ma da hali a ce dukkan masallatayenmu akwai su bigu masu ƙara, lokacin sallah na yi a kira sallah. Manzo Allah ce in an kira sallah shedan yana juyawa da gudu ya gudu, sai an yi da sallah sai ya dawo. In aka fara iqama zai gudu, sai an gama iqama sai ya dawo. Ai ba ƙaramin falala ba ne a ce dai a anguwanni akwai masallaci a lokacin sallah yayi ka ji kowane masallaci ana kiran sallah, sai ka ji a matsayin ka dai mai imani hankalinka ya kwanta. Amma ka je guri baka ji an kira sallah ba, ba ma masallaci, a matsayin ka na musulmi mai imani maza bar gurin, bar gurin. Allah subhanahu wataala ce fi buyutin azna Allahu an turfa wa yuzkara fi ismuhu yusabbihuna lahu bil ghudwi wal asal. Allah ce rijalun, akwai wasu mutane mazaje, la tulhihim tijaratun wala bai'un, kasuwancin su ko wani saye da sayar su baya shagaltar da su an zikirillah, game da barin ambaton Allah. Yana kasuwansa, an zo sayan kaya je ya siyar. Lokacin da ba zo sayan kaya ba yana ambata Allah, ɗauki Qur'ani ne, zikiri ne. Lokacin sallah kuma yana jin ana kiran sallah, ko da kwastomi ya ce ku haƙura, Allah ne mai azurtawa, Allah zai azurta ka. Eh, amma kuskure ne babba a ce kana kasuwanci ka ji kiran sallah ka shimfiɗa sallayanka, bayan an gama idan da sallah manzo Allah ce kai tsinanne ne. Manzo Allah ce mal'unun ma ata sallata dibara, tsinanne ne wanda ya zo yayi sallah bayan an gama, yana ji yana gani lafiyarsa kalau, a kira sallah har a shiga sallah har a idar da sallah, sannan bayan an idar kuma kawai sai ya zo yayi. Manzo Allah ce wannan tsinanne ne. Eh, duk ba ga ayoyin da tsinannu suke da yawa. Mutum na ji ana kiran sallah, wai mai ƙoƙarin ne ma ba sai an gama kiran sallah ya zai, amma wani a shi ba ruwansa kawai, in ya ga dama ne ya la'asar ya tsallake magariba ya tsallake isha'i. Eh, wa saboda shi me shi kasuwancinsa ba zai bar shi ya je ya sallah ba a matsayinsa na musulmi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala bayun an dhikrillah. Wa qala ta'ala, Allah madaukake ce inna sakharna aljibala ma'ahu, haƙiƙa mun hore duwatsu ma'ahu tare da annabi da yusabbihuna bil ashi wal ishraq, suna tasbihi tare da annabi da safe da kuma yamma. Kuga duk dai wannan ayoyi malai na kawo mana akan ne akan falalan tasbihi. Sai hadisi na farko a cikin babin wanda shine hadisi na 1441. Malai ce wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi daga gurin Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi ya ce man qala hina yusbi wa hina yumsi subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra lam ya'ti ahadun yawm al-qiyamati bi afdalin bima ja'a bihi illa ahadan qala misla ma qala aw zada. An karɓo hadisi daga gurin Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda ya ce manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi da safe ko da yamma ya ce subhanallahi wa bihamdihi so 100, ba wani wanda zai zo ranar alkiyama wanda ya fi shi falala, sai dai wanda ya zo da Kwatankwacin abin da ya zo da shi ko ya ƙara akan abin da shi wancan ɗin ya yi na tasbihi. Ce subhanallahi wa bihamdihi so 100. So 100 nan kuwa minti nawa da aka yi su? Ba da ce minti 30 ba in ma ya kai. To amma chatting fa a minti nawa ne? A minti nawa ne kake chatting? Musamman a wannan lokaci da Allah ya jarabce mu, wallahi wasu ba a masallaci ba suke chatting, sai crypto ba. A nan masallacin ba akwai suke crypto, a nan masallaci akwai wanda suke kallon dirama a wayoyi, dirama fa a wayoyi. Kaga matasa sun haɗu a masallaci fa, ɗakin Allah da ɗauki Alkur'ani a karanta, ko wayan ne ma da kake da shi, ka musulantar da wayan, ka buɗe Alkur'ani a cikin wayan ka karanta. A ba da musu ba ne da aka kalli gidan Badamasi. Wani fitsararre ne ya shirya wani diraman da matasa suke kallo da sauran diramummuka. Baka tunanin a ɗakin Allah kana yada sabo? Kuma na ba ya taƙaita ga awam ɗin al'umma ba ne ba, hatta wanda suke karatun Alkur'ani ba suke kwana nan masallacin ba suna wannan. Wanda suke karatun Alkur'ani suke kwana nan masallacin suna wannan. Ya zo karatun Alkur'ani amma ba zai karatun Alkur'anin ba. A'a, lokacin da zai bari na wasa da waya, na tsiya da waya, ya bi lokacin da ya karatun Alkur'ani. Wannan ba ɗaliban ilimi kenan, a ɗaliban ilimi kenan. To ina ga wanda bai da alaka da ilimi? Ka zo masallaci karatun Alkur'ani ya kawo ka, amma kuma ka tare yara kana gwada musu saban Allah. Ba ma ba saban Allah ya tsaya a kanka ba, a'a, yaɗawa ne kake ma al'umma su ga saban Allah. Ko mutum ya ce mu ne Ahlus sunna, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wallahi ya kamata mu nutsu, ba mun faɗa don mu ci mutuncin wani ba ne, wallahi sai a gyara. Amma a ce a masallaci ana crypto, caca a masallaci, kaga mutum ba yana ita da sallah yana daddangwalawa. Mu duba mu ga tsiya. Wallahi ba Yahudi ya ci nasara kan mafiya yau mu, sai dai Allah ya kare mu. Sai hadisi na biyu a cikin babin, hadisi na 1452, an karɓo ne daga gurin Abdurrahman bin Sakrin, ya ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo jan manzon Allah, tsamin ci Allah tabbata a gare shi, faqala ya Rasulullah, ya manzon Allah, maliki min aqrab ladani albariha, ban haɗu da kai ba tun jiya da kunama ya cije ni. Qala ce amma law qulta kina amsa da sai manzon Allah ce ina ma da kace lokacin da ka waye gari, a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq lam yadurruka. Manzo Allah ce in ka wayi gari ka karanta wannan zikirin, a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq, manzo Allah ce ba abin da zai cutar da kai, babu wannan abin da zai cutar da kai. Hadisi na kuma Imam Muslim ya rawaito, hadisi da ingantacce. Mu duba mu ga wannan zikirin mai sauƙi da aka faɗe shi a cikin minti ɗaya, amma Allah zai kare ka tun daga safiya har yammacin ka gabaki ɗaya. Wannan yana daga cikin zikirin da sabon manzon Allah tsaya mai ce Allah tabbata gare suke iya bakin ƙoƙari wajen yin sa in gari ya waye. Wani sahabi suna zaune da tabi'i, sai tabi'i yake tambayansa, ya na ga kai paralyze, irin ciwon shanyewan gefen nan? Sai ya ce eh, ya tuna akwai ranar da ya wayi gari bai karanta wani zikirin safe ba, sai ce a wannan ranar wannan abin ya same shi. In dai karantarwar manzon Allah ne, ka ji, in ka yi Allah zai kare ka. Eh, kuma duk tsananin da ka shiga ciki, duk yanayin da ka shiga ciki, akwai irin zikirin da ake yi. In tsanani ya maka tsanani, kasuwa ya cushe, duk abin da ka taɓa babu albarka, ba za ka je wajen wani malami ba ne ce kana da rariyan hannu, balantana ya kama hannunka yana maka wani rubutu ne ya ce ka lashe, ko ya maka rubutu a madubi ya ce ka lashe.
A koma zuwa ga Allah mai manzo Allah karantar, Allahumma la sahla illa ma ja'altuhu sahlan wa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahlan. Manzo Allah ka ya ce idan al'amari ya cunkushe maka, tsanani ya tsanani, ka karanta wannan, in ka mai da shi zikirinka, Allah zai yaye maka. E mu mun jaraba mun gani da yawa. E mu mun yadda in dai manzo Allah ne faɗa ba, wallahi ya fi kanmu tabbas. Eh, kaga dai ƙarshen tabbas kenan, taba kaina in ji shi ko? To maganar manzo Allah ya fi kaina tabbas. Eh, maganar manzo Allah dan ya kare ta kaina, manzo Allah ban yi san kare ta shi ba. Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na uku, wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqul, an karɓo daga gurin Abu Hurairah har yau, ya ce manzo Allah tsami ce Allah tabbata gare shi ya kasance yana karantawa in ya wayi gari, Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Manzo Allah yana faɗa da safe. In manzo Allah ya yammaci kuma yakan ce Allahumma bika amsayna wa bika asbahana wa bika nahya wa bika namut wa ilaykal masir. Manzo Allah yana faɗin wannan. Manzo Allah da ce ya Allah, kai ne wanda ka wayar da mu garin nan, sannan kai ne ka kai mu yammaci, sannan rayuwarmu na gurinka, haka ma mutuwanmu, ba wanda yake da ikon tada mu ranar alkiyama sai kai. Sannan manzon Allah ya yammaci ma zai faɗi haka, ya ce ya Allah, kai ne ka kai mu yammacin nan, kamar yadda kai ne ka wayar da mu gari, kai ne kake rayarwa, kai ne kake kashewa, makoman mu zuwa gare ka yake. Wannan zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta. Da haka mu iya bakin ƙoƙarin mu haddace wasu daga ciki, bayan mun haddace sannan mu sa su kuma a fagen me, a fagen aiki. Eh, mu rinka iya bakin ƙoƙari wajen haddace su, ba kawai an karanta mun ji shikenan ba. A mu je mu ɗauki Riyadu Salihin mu, ko da kullun da mu karanta su 50 ne, in dai muka yi wata da mu haddace ko da zikiri biyu ne. Amma kawai mun ji an faɗa shikenan, mun ce masha Allah shikenan, mun je mun ɓoye littafi mun aje shi, sai mu manta. Allah ya sa mu dace. Insha Allah nan da sai abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren yana buƙatar gyara, inda ni da ku ba mu gano kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya na'am.
An nufi kaman mutum ya bacci bai ji kiran sallah ba,
Na'am. Na'am.
har dai lokaci ya yi kuma bai samu zuwa masallaci ba.
Na'am. Na'am.
Yana iya tashi iyalansa ya jami'a musu a gida.
A gida kenan?
Eh, a lalura sai ya yi barci bai ji ma kiran sallah ba.
Na'am.
Zai iya kawo wannan babu tare.
Na wai tambayan da yake shine mutum ne a lalura kawai sai ya bacci, bai barka ba sai ya ji an yi sallah. To yanzu shin zai iya iyalansa ba sallah ba a gida ya tara su yi sallah? Sosai ma kuwa. Sabon manzo Allah in sun zo masallaci ka samu an idar da sallah, ba ma su yi a masallaci, sai su koma gida su yi tare da iyalansu. Wannan bai yi laifi ba in yi haka. Ina fata mun fahimta. Allah ya samu dace. Na'am.
Idan liman ya yi sallama a sallah, ya sallama ɗaya.
Na wai idan liman ya sallama ɗaya sallah, kai zaka yi biyu, zaka iya yi. Eh, zaka iya yi. Wannan shi. Wa alaikum assalam. Amma wani masallacin suka yi sallama ɗaya ban kai sallama biyu da fitar kai ne a guje. Da ne. To Allah ya samu dace. Amma dai zama da matsala, an dai zama da matsala sai kai sallama ɗayan. Idan dai kai da akwai masallacin da na sani a Bauchi, in kai sallama biyu su sallama da suka yi, to sai dai a fita da kai a kafaɗan mazaje, a ce nan mu sallama ɗaya ne, alhali da ɗayan da biyun duk manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. A me kake cewa?
Ba da shi ne karatu bayan liman Fatiha.
Na'am. Na'am.
Wanda na ji yana cewa dole ko da liman na bayyana sai ka karanta Fatiha, shin me ya dogara da shi?
Na wai wani yana ce dole idan liman yana karatu a bayyane Kai ma dole sai ka karanta Fatiha. To a ina ya gani? Ba mamaki ya dogara da hadisin da manzo Allah ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an ko? Eh? To sai ka ce masa ga hadisin da Abu Hurairah kuma ya ce mun kasance muna karatu a bayan manzon Allah, da manzon Allah idan da sallah ce ma la yatanazuni bil qur'an. Wa zai rinka jayayya da ni ta a cikin alqur'ani? Ce tun daga lokacin muka bar karatu a bayan manzon Allah na karatu a ɓoye. A takeice dan kana bayan liman yana karatu a bayyane ba a buƙatar ka karanta komai, kuma ko da karatun da liman ne yake ɓoye karatun ma in baka karanta Fatiha ba komai, saboda akwai hadisin da manzo Allah yake ce karatun liman shine karatun mamu. Ina ba ta mun fahimta. Wancan la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an ga mutum shi ɗaya ne ko ga liman? Ina ba ta mun fahimta. Allah ya samu dace. Na'am. Wa alaikum assalam.
Mutum zai yi da safe, a'udhu billahi bi kalimatillahi tammati.
Tamat,
Zai yi shi sau ɗaya ne da safe ya yi da yamma sau ɗaya, ko zai yi sau uku ne da safe ya yi da yamma?
Wai addu'an da makaranta a'udhu bi kalimatin lahi tamat min sharri ma khalaq, mutum zai yi so ɗaya ne ko so uku? To wannan hadisin dai bai iyakance ba. In kai so ɗaya yayi, in kai so uku ba wanda zai ce maka ko me yasa. Shi dai manzo Allah ji ya ce duk wanda ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tamat min sharri ma khalaq, Allah zai kare shi. Kaga so nawa kenan? So ɗaya kenan ko? To shi kenan. Wa alaikum assalam. Na? Kaɗan matso gaba ba ni ji.
Wannan zikiri da ake yi bayan sallar asubahi.
Na.
Na san kai magana kan cewa bai kamata ka yi magana bayan ka gama sallah ba, musamman idan kake zikiri bayan sallar asuba. Wannan da ka gama sai ka tashi ka yi sallah raka'a biyu, kana da lada kusan mutumin da ya aikin umara.
Eh.
Amma mun saba idan mun yi sallah haka bayan mun gama, sai ga wani assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Eh.
Ko shi ma kada ka yi.
Eh. A?
Wannan kafin ka fara wannan zikirin bayan an yi sallama, ka yi sallah ka
Ai abinda manzon Allah ya ce mutumin da ya idar da sallah yana zaune a gurin ya ci gaba da ambaton Allah. Ba fa wai da aka idar da sallama ya ci gaba da maganarsa kafin kuma ya fara ambaton Allah ba ne. A'a, an idar da sallan ya ci gaba da ambaton Allah, bai yi magana da kowa ba.
Wanda ya baka hannu ba.
Na? Ai shine bayanin da ne baka nan ne ina jin ko? Na ce kuskuren da muke shine wani da aka ga ya keɓance kansa da ya kaɗin kuma sai ya zo ana mimmiƙa masa hannu, ya ce maka? Na?
Mun ba karɓa babu laifi.
Babu laifi mana. Babu laifi.
To kafin ka fara wannan zikirin din, addu'an da ake yi kafin ka fara wannan, kana gama sallah, akwai zikirin da yi bayan gama sallah.
Kafin ka fara me? Yaushe ake farawa? Eh? Eh, ai su ma suna daga cikin zikiran.
Ko ga Allahu akbar, Allahu akbar.
Su ma suna daga ciki.
Suna ciki sai ka fara ita.
Su ma suna daga ciki. Ai zikirin ba a ƙayyade da kowane iri ba. Inda ya tabbata a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yi karatun alkur'ani zikiri ne. Ah? Ka ɗauki alkur'ani kana ci gaba da karatunka, ba ka yi magana da kowa ba, ba ka canja gurin zama ba. Allah ce ladan ka kamar wanda ya aikin hajji da umra cikakke, amma an kai magana da wani ko ka miƙa ma wani hannu ya gasa, babu wannan ladan. Na? Liman hamida. Amma riwayan da yafi inganta shine manzo Allah ce in liman ce sami Allahu liman hamida, ku ce rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu. Duk wayannan riwayoyi guda uku sun inganta kuma shi yafi inganta. Allahumma izzina bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فشره يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك.